Bismillahirrahmanirrahim. Hariji, babi na 10. Ke Hajji, hawainiyarki ta kiyayi ramata. Ya aka yi kika san hannun mijina har kika san shi ne? Ke dabba, sau nawa Ɗanbala yana amfani da ni tun kan a aure ki muke tare da Ɗanbala. Yanzu ne na nuna masa jikina bai ciwuwar masa, yake karume-karume. Ko a kwatanta miki yadda goron nasa yake ne? Da ƙyar aka raba su, Ummi kam sai kuka take yi. Wannan abin kunya da me ya kama? Ita kuwa Uwale dama tuni Alhaji Maiwada ya zo ya ɗauke ta, bayan ya kawo musu balangu mai shi da ƙaton uku na lemu. Wai 'yan biki da za su kwana sa motsa baki. Ya ɗauke ta suka wuce wani hotel, a can za su kwana. Umma, me ya sa mijina ya ce sai bayan sati za a tafi da ni? Wallahi na ƙosa in tafi na. Kurum sai ta tsage da kuka. To sannu isasshiya, ai dai maganin ƙarya hallara, kwana nawa ya rage? Ko ke ma nuna min za ki ke ɗin harija ce kin ƙosa wa miji. To su ma 'yan uwanki da suke bin maza larura ne tunda ba zan jiƙa su in sha ba. Amma baccin haka da su ne da aurensu wa zai ji? Cinno baki ta yi ta ɗauki hijabinta ta fara nafiloli bayan isha'i. A yayin da Hajji ita kuma ta fice kiran 'yan sanda wai tunda Sa'adiya ta zage ta akan Ɗanbala sai ta sa an nemo su an bi mata ba'asin lagudar mata breast da ya yi. Nanna tana kuka ta fito daga fat ɗinta ta yi sashin uwar gidan da sauri, knocking take yi kamar taɓaɓɓiya. Maid ɗinta ta buɗe ƙofar da gudu ta yi upstairs tana ƙwalla kiranta. Anty fito, Alhaji ya auro mana ƙanwar karuwai tantiran 'yar bariki harijai. Cinno baki ta yi gaba cikin nuna halin ko-in-kula, to bawa da kuɗinsa ke kin isa ki hana su aure ne? Lallai Nanna na raina wayonki, abin da ya faru da wancan bai ishe ki ba ko? To ni wallahi a ɗosane nake a gidan nan don ƙila gwara kowa da ni. In aka tashi bankaɗo sirrikan kowa, don haka amarya ta shigo lafiya. Na fi ƙarfin kishi da ita, yara ma sun ishe ta. Sosai ranta ya sosu. Ta so ta haɗa kai da uwar gidan yadda za ta ji daɗin cizguna mata. Sai dai kuma ta nuna ko a jikinta ba ta san na ciki na ciki ba. Kayan marmari. Maiwada suna shiga hotel ɗin tun a ƙofa ya fara rage kayan jikinsa, ita kuwa Uwale gaba ta ci gaba da zuwa kan bed tana sauke jakarta gami da mayafi ta yi cilli da su kujerar gefe, sannan ta faɗa kan gadon rikica. Wash, biki akwai tara gajiya, ka ji ni kuwa kamar ni ce amaryar. Ita guntuwar ma ba ta kai mu gajiya ba, kuma nan da sati guda ta fara amsar allura a wajen Baba Tsoho. Ina ma ni ce. Ƙarasowa inda take ya hauro daga shi sai boxer sai ya raɓo jikinta ya janye doguwar gawun ɗinta sama. Tulluƙa-tulluƙan cinyoyinta ya soma tozali da su, da sauri ya manne jijiyarsa a kan cinyoyinta yana gurza mata a hankali. Oh big mama, ai ke ma ke kika so. Da yanzu an haɗa bikinmu an yi mun huta, kin kafe sai mun dawo Dubai, amma ba komai ba zan takura ki ba amaryata tunda kina bani turmi ina daka ta yadda na so. Ya faɗa yana zungurar ta da jikinsa da ke ta cikin boxers a kan fatar cinyoyinta da ke bayyane. 'Yar ƙara ta saki irin na ƙuruciyanci gami da turo ƙirjinta gaba ta gantsare. My Maiwada, my love. Ɗan zuge man zip. Sauke zip ɗin rigar ya gami da ɗauke rigar sama sannan ya cire gaba ɗaya. Sosai ya manne jikinta da nasa ya kamo gefen tummy ɗinta da hannuwansa ya saka bakinsa a tsakankanin breast ɗinta da suka cicciko brazier ya fiddo su sosai. Yau ne tariyar Ummi. Kwalliya sosai aka yi mata aka biyo hanyar Abuja a jirgi tare da 'yan uwanta. To sai dai mu yi musu fatan sauka lafiya. Tunda aka sanar da su tsayuwar jirgi aka ɗaura da shaida masu jirgi na jiran su su kalli ɗakin 'yar uwarsu a maida su Kano. Ba tare da ɓata lokaci ba Hajji su ne 'yan gaba-gaba da ƙawayenta, yayin da suka tsikara ɗaurin ture-ka-ga tsiya suka turo jelar ɗaurin ta kunne suka ja tsawon matsatsen siket ɗinsu zuwa ƙasan ɗuwawu. Tun daga wargajejen gate ɗin da zai sada ka da katafaren sassan gidan suka rangaɗa guda. Ayyiriri ayyiriri. Tako da ƙafar dama ba ki da basmala Ummi ɗiyar albarka. Ita dai duƙar da kai ta yi ta kasa ko ɗaga kanta. Wani irin shashsheƙa take yi ta kasa ma kukan zuwa wannan lokacin, ji take kamar an kawo ta gida mai ɗauke da taskokin azaba wanda zai ajalinta. Maimakon su ga tsoffi 'yan taryar amarya sai dai suka ga masu aikin gidan da kayan abinci kala-kala da kaji da drinks da lafiyayyen jalof mai yaji-yaji ya sha kayan haɗi. Ai a take suka farma abincin nan da wawa. Ba kishiyoyinta ba hatta 'yan aikin tun yanzu sun gama raina su, ban da abinsu da ƙasƙantaccen kallo ba abin da suke yi. Oh, an kawo 'yar ƙasƙantattun gida, cewar wata Baba mai kula da general kitchen na tsakar gidan. To 'yar zana an yi shuka a idon makwarwa, ashe zance ya faɗa kunnen Uwale da ke bayansu tana amsa wayar Maiwada a cewarta ɗakin Ummi ba network, wai sai daga baranda, ka ji wani tsatsuba, ashe rabon za ta jiyo ta ne. Ta baya ta dantso kwalar rigarta, ke maimaita abin da kika ce Butsun uwarki, ta ƙare tana hura hanci gami da watsa mata dagwa-dagwan idonta. Makyarkyata jikinta ya fara yi, "Oh ni 'yasu wannan karon kuma iyalan daba aka kawo mana Allah kaɗe datse-datse in Alhaji baya nan, don in faɗa ne da tsiya to gidansa ta taras malama." Ta faɗa tana mata jan ido amma a ƙirjinta kar ta tone. Saboda yadda yake dukan tara-tara, ai kuwa ba ta yi aune ba ta ji ta daɓa mata naushi a baki ji kake turush sai ga jini ya ɓalle. Wani ƙara ta tsaga gami da neman ɗauki, ai kuwa 'yan aikin suka shigar wa Baba ita ma 'yan uwanta suka firfito. Da fara lallashin Uwale suka soma yi, Uwale kika sani ko danginsa ne ki ja mata saki? Ba danginsa ba ko uwarsa ce ta ci kaza-kazanta, ai kuwa ba dai Baba ba. Saiwa, na ce saiwa, ta hau tambayar wata tana nufarta ana riƙe ta. Kai ku bar ni in cicci bakinta, kai ni zan faɗa ki faɗa, ku cika ni in hau ruwan cikinta. Faɗa ya faɗa tun ana rarrashin Uwale har su ma 'yan uwan suka tunzura ganin sun riƙe Uwale amma wancan na ɗura mata zagi. Hargitsewa wajen yayi da dambe ana fashe-fashen gilas da ƙyar masu gadi suka raba. Ummi banda kuka ba abin da take yi musamman da ta fito ta ga yadda suka yi wa mutane jina-jina. Gabansu ta je tana ba su haƙuri. Sai ga Nanna ta fito daga fat ɗinta tana ƙwala kiran Eli mai aikinta, saye take cikin riga da wando na kayan sanyi mai leda, ta jingina headphone tun daga saman kai har kunne, hakan zai tabbatar maka da duk bidirin da ake yi. Zaro ido ta yi ganin 'yan aikin sun kimu a inuwa duk an masu raga-raga, ba ta san sanda ta tsaga ihu ba ta juya da gudu tana 'yan ƙato da gora sun shigo masu gida. A take ta fara kiran lambar emergency call. Rushewa da kuka Ummi ta sake yi ta caka gwiwarta a ƙasar fulo ɗin tana ba su haƙuri. Kaico rayuwata ke shut up rubbish, zauna ki zama gaula kishiya ta taka ki, ba kiran emergency ba, ta kira gindin bindiga wa'innan tsinannun kishiyoyin za a yi a gidan nan. Ummi shawara ɗaya zan ba ki zage ki zama cikakkiyar 'yar ta'adda kowa ta harare ki da rigima ki aika mata 'yar muciyar nan ki zaman ta nazarsa a bayan ƙyaure kafin in aiko maki da gora da adda. Ki ce gida zai zama kwata. Kaca-kaca kenan, wallahi har na hango wancan mai kama da zabiyar ta sha yanka. Ashe Allah ya kyauta Ummi. Ya da haka kuma Kuliya ya katse su, wanda shigowarsa kenan bayan ya samu labarin tashin hankalin gidansa ya zo a sakane. Sai a wannan karon uwar gidan ta keto ta sashen ta bata yi wata wata ba ta faɗa ta bayan Kuliyar ta rungume sa tana sauke wawan ajiyar zuciya. Alhaji na mun auna arziki yau mun ga kuturun tashin hankali Alhaji. Da ba a kawo ɗauki da wuri ba da ka ga gawawwaki, ga shi sun ja duk 'yan uwa na sun ware ta ƙofar baya, ni kuwa saura ƙiris in faɗa wa titin sitirit ɗin nan ta windon upstairs ɗina. Kuliya umarninka nake jira zan kori duk ma'aikatan gidan nan saboda na lura an zuge su kar su takura wa amaryarmu. Ta kare maganarta tana wani ruƙunƙume sa tana shinshinar wuyarsa. Sakin baki da hanci suka yi cikin tsananin mamaki karuwanci ido biyu. Lallai gidan 'yan boko, ita kuma kalar naki salon kenan makira. Lallai da ni ce Ummi sai na gallaze ku wanda zai sa ku gudu da ke da waccan jajjau ɗin. Kun bar ladarku, cewar Hajjo. Tana farfar da ido tana taunar cingam. Kuliya mamaki ne ya ishe sa, ashe abin da ake faɗa min a kansa haka ne? A natse ya ɓamɓare ta a jikinsa sannan ya buɗe briefcase ɗinsa ya ba su ɗaurin 1,000 guda uku. A huta gajiya, jirgi na jiran ku. Uwar gida ta ke kuma duk hukuncin da kika yanke a kan gidanki to ya yi. Abin da kawai nake so ki kamo min hannun ƙanwarki ki kawo ta sashena kuma ku zo da Nanne. Daga nan bai sake magana ba, ko ya saurari godiyarsu ba, ya wuce su yana addu'a Allah ya sa su koma gida lafiya ba tare da sun kassara ko sun raunata wani ba again. Yana ba da baya ta waigo ta kalle su ta watsar sannan ta je ta yaye fuskar Ummi. Kan 'yan mata za ki iya kishi da ni, barka da zuwa gidana sai dai zan gargaɗe ki ki ja 'yan uwanki kunne wallahi za su ja miki da na sani. So su tattara rashin mutuncinsu su kai Kano zai musu amfani kafin yanzun nan in sakar musu police dog su yi mun taya-taya da naman jikinsu. Fu ta wuce tana jiyo su suna danna ashariya sai dai natsuwa suka yi da suka ga wani warehouse na karnuka lafta-lafta jikinsu buzu-buzu gwanin ban tsoro. Ganin suke kamar za su cinye wa'yanne su biyo su aiko a take cikin tsoffin cikinsu ya karta da sauri suka firfita zuwa wajen gate suka yi fakin kamar 'yan gudun hijira. Watsewa duk dangin Ummi suka yi saura ita kaɗai sai Hajjo da ta janye ta zuwa fat ɗinta a ƙoƙarinta na son ta gamsar da ita cewar duk wannan tsiyar da suke yi sun yi shi ne na gyaran zama. Don sun lura kishiyoyinta akwai su da damuwa sosai ta gyara ta cikin wani yadi samfurin kalar na 'yan Indiya mai haɗe da tafkeken mayafi da ta naɗe jikinta a ciki kamar lafaya.
Duk abin nan Ummi da ido take bin su, amma ita sun ma kasa gane ciwonta, a ce kamar ta ita ce ƙanwarsu Anty ta yi aure ta bar su a gidan. Da ma a ce rashin maza ne, amma ba haka ba ne, tsabagen kwaɗayi ne da huɗubar shaiɗan. Wannan lamari nasu in ta tuna yana haddasa mata damuwa. Ya za a yi a cikin gidan in suka waiga suka ga sai su ya su ya su ba mai kwaɓa masu, duk da dama ko da take cikinsu nata nasiha ne. Matsayinta na ƙanwarsu, uwa ce Allah ya ba su, amma son kuɗi ya rinjayi zuciyarta. Ga iya gane bambancin halas da ɓacuwar tarbiyyar yaranta. Allah see my family truth. Ta ɗaga hannu tana addu'a a cikin zubar ƙwalla. Sosai hankalin Uwale ya tashi ganin 'yar ƙanwarsa na sharar da hawaye, wanda shigowarta kenan ta zo ta yi wa Ummi sallama kuma ta kira Hajjo tun da jirgin su zai tashi. Damuwa ne ya shige ta sosai a ranta, ta soma raya cewa anya zan bar Ummita a wannan gidan, to wai ma shi ƙuliyar ba yi da dangi ne sai mata da ba mu ga kowa a danginsa ba, ko da shi aminin sarkin Kano ne ko, kuma famous person, in bacin haka da wallahi ba abin da zai hana in ɗauke ta mu koma, sai dai ya ce a biya sa kuɗinsa mu kuma mun ci halas. Anty Uwale, zo in rungume ki ko zan samu sauƙin zugin da nake ji a raina. Wallahi Anty Uwale ina jin tsoron matan gidan nan. Amma sai kuma ta ja bakinta ta tsuke. Ƙarasowa wajenta Uwale ta yi da sauri ta ɗaura kanta akan cinyarta tana ɗan shafa mata kai, tana ɗan girgiza mata kafaɗa ta sigar lallashi. Amma mene? Ta tambaye ta da dukkan kulawa. Rawa bakin Ummi ya soma yi kafin ta ce, Anty ku ne kaɗai gatana, dangina. Fuka-fukaina, in ba ku ba zan taɓa kai labari ba. Please ina roƙon ku don Allah ku fitar da mazaje cikin manemanku ku yi aure. In dai har kuna son raina ya natsu in zauna a gidan aurena in fuskanci ƙalubalen cikinta, na roƙe ku. Ta faɗa tana ƙarashe kalmominta cikin kuka mai haɗe da shashsheƙa, wanda ke taɓa zuciyar masoya da 'yan uwa masu jin ɗan uwansu a jiki. Sosai jikin Hajjo ya yi sanyi, a hankali take jin rashin kyautawar abin da suke yi a ranta. To amma ya za su yi, meye za ta ce ya janyo musu, kasancewarsu mabuƙata harujai, ko kuwa kasancewar rashi da fafutukar buƙatar rayuwa? Gyaran murya ta yi sannan kamar haɗin baki suka soma magana suna ba ta haƙuri da yi mata alƙawarin tsaida mazaje matsawar za ta yi farin ciki da hakan. Murmushin jin daɗi ta yi kuma at the same time wasu siraran hawaye na silalo mata. Na gode yayuna, zan ci gaba da taya ku da addu'a, daga nan kuma kuna yi min addu'a Allah ya kaɗe fitina a rayuwar aurena da 'yan uwan zamana. Taɓa baki Uwale ta yi, wai 'yan uwan zama, sai dai ta yi shiru saboda kar hankalinta ya daɗa tashi, amma ita shaida ce a kan cewa har gaban abada kishiya ba ta taɓa riƙar kishiya a matsayin 'yar uwar zama. Kuliya hankalinsa bai kwanta ba sai da ya tabbatar dangin amaryarsa sun bar Abuja kuma sun sauka Kano lafiya, sai dai abu ɗaya ne ya ba su mamaki, yadda matansa suka haɗa kai, ya yi kiransu ɗakinsa amma ba wanda ya zo, amma ya alaƙanta hakan ta ɓangaren uwar gidansa. Ƙarfe 9 FM. Kuliya wanka ya yi sosai ya ɗauko wata tissue yadi mai ruwan milk da ya ɓoye tsufarsa ya fito da kyawunsa kasantuwarsa na real Balarabe ba algus. Wayarsa ya ɗauka ya yi ta kiran matarsa sai dai ba wanda ta ɗauka, wanda ya alaƙanta hakan da kishi sosai yake jin kansa cikin tsananin farin ciki. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba.